Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkamu da wannan lokacin. Kuma tso domin jin mu ɗauke da wani sabon labari wanda yake trending a social media, musamman wannan kafa ta sada zumunta na yau da kullum, wato Facebook, akan fitaccen jarin masana'antar Kannywood, Adam A. Zango.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitaccen jarumin Kannywood wato Adam A. Zango, furodusa kuma darakta kuma mawaƙi. Ana dai zargin ko kuma cewa Adam A. Zangon ya bayyana cewa ya samu rabuwa da matarsa. A cikin yammacin nan da Adam A. Zangon ya bayyana halin da ya tsinci kansa da kuma yadda Adam A. Zango ya barazana ba ma zai sake yin aure ba. Wannan da ibtila'i ya faru ne sakamakon shafin nan na TikTok wanda ake ta faɗakar da mutane cewa su guje shi kuma su kiyayi wannan shafi na TikTok su san me za su dinga yi. Shafin da na TikTok ya kasance wani shafi ne wanda mutane maza da mata ke zuwa ke baje hajarsu da kuma yin sana'a wasu, inda kuma wasu ke zuwa domin kawai tiƙar rawa. Jarumin fina-finan Hausa Adam A. Zango, wanda dai ake wa tunanin cewa kamar yana aure saki, sai dai kuma yanzu mutane ba su fahimci wane ne Adam A. Zango ba. Ya kasance mutumin kirki ne kuma ba wai aure saki yake ba, sai dai kowane bawa akwai irin ƙaddarar take riskarsa a rayuwa, musamman ma a ɓangaren zamantakewar aure ko kuma wasu ɓangarori da suka shafi dai mu'amala ta rayuwa. Da yammacin nan dai muke samun wannan labari wanda za a iya caba labari ne mai daɗi ba, inda Adam A. Zangon ya fito a wani gajeren bidiyo inda yake sanarwa da kuma faɗin abin da ya faru dangane da jita-jitar da mutane ke yaɗawa cewa Adam A. Zangon ya rabu da matarsa. Kuma wannan ya faru ne sakamakon wato shafin nan na TikTok. Adam A. Zangon da ya fito a wani ɗan gajeren bidiyo wanda yake yin ƙarin bayani wanda ya kamata a ce kun saurari me Adam A. Zango yake faɗa. Ku bi mu a cikin bidiyon nan tun da farkon sa har ƙarshe. Ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitaccen jarumin Kannywood wato Adam A. Zango, furodusa kuma darakta kuma mawaƙi. Ana dai zargin ko kuma cewa Adam A. Zangon ya bayyana cewa ya samu rabuwa da matarsa. A cikin yammacin nan da Adam A. Zangon ya bayyana halin da ya tsinci kansa da kuma yadda Adam A. Zango ya barazana ba ma zai sake yin aure ba. Wannan da ibtila'i ya faru ne sakamakon shafin nan na TikTok wanda ake ta faɗakar da mutane cewa su guje shi kuma su kiyayi wannan shafi na TikTok su san me za su dinga yi. Shafin da na TikTok ya kasance wani shafi ne wanda mutane maza da mata ke zuwa ke baje hajarsu da kuma yin sana'a wasu, inda kuma wasu ke zuwa domin kawai tiƙar rawa. Jarumin fina-finan Hausa Adam A. Zango, wanda dai ake wa tunanin cewa kamar yana aure saki, sai dai kuma yanzu mutane ba su fahimci wane ne Adam A. Zango ba. Ya kasance mutumin kirki ne kuma ba wai aure saki yake ba, sai dai kowane bawa akwai irin ƙaddarar take riskarsa a rayuwa, musamman ma a ɓangaren zamantakewar aure ko kuma wasu ɓangarori da suka shafi dai mu'amala ta rayuwa. Da yammacin nan dai muke samun wannan labari wanda za a iya caba labari ne mai daɗi ba, inda Adam A. Zangon ya fito a wani gajeren bidiyo inda yake sanarwa da kuma faɗin abin da ya faru dangane da jita-jitar da mutane ke yaɗawa cewa Adam A. Zangon ya rabu da matarsa. Kuma wannan ya faru ne sakamakon wato shafin nan na TikTok. Adam A. Zangon da ya fito a wani ɗan gajeren bidiyo wanda yake yin ƙarin bayani wanda ya kamata a ce kun saurari me Adam A. Zango yake faɗa. Ku bi mu a cikin bidiyon nan tun da farkon sa har ƙarshe. Ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Da yanzu kuwa fara zuwa, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa. Za mu iya cewa a yau wani labari ne daga masana'antar Kannywood wanda labarin ba labari ne mai daɗi ba, domin kuwa labari ne wanda ake kyautata tsammanin rabuwar aure, wanda za a iya cewa dukkan musulmin ƙwarai ba zai ji daɗin inda za a iya cewa igiyar aure ta datse ba, sai dai hakan na faruwa ya zama ƙaddara ga kowane ɗan adam. Adam A. Zango, fitaccen jarumin Kannywood da kuma darakta, furodusa, mawaƙi. Adam A. Zangon dai a yammacin yau ya bayyana dalilinsa na rabuwa da matarsa, ko kuma ana tunanin auren na Adam A. Zango na tangal-tangal. Wannan dai jita-jita da ake ta yaɗa cewa auren na Adam A. Zango ya rasu ne wato sakamakon wato wannan shafi na TikTok, kuma hakan ya tabbata inda Adam A. Zangon ya fito a wani gajeren bidiyo inda yake bayanin cewa gaskiyar abin da ya faru kuma yana tunanin ƙauracewa ma ƙara yin aure a nan kusa. In dai ba ku manta ba, jarumin ya sha gwagwarmaya kuma ya sha wato fama. Kasancewar Adam A. Zangon ya yi aure kusan za a iya cewa kala uku ko kuma huɗu, inda mutane da dama ke zargin ma jarumin da cewa kawai yana aure ne na wani lokaci ya rabu da matan.
Inda wasu ke masa wannan mummunar fahimta cewa Adam A. Zangon baya riƙon aure da dai shauransu. Dai ba ku manta ba, ya auri jarumar fina-finai wato Maryam A. Yola, wadda za a iya cewa jarumar Kannywood ce wadda Adam Zangon ya aura a shekarun baya, kuma auren nasu bai je ko ina ba, shi ma aka samu akasi wannan aure ya rabu. Wannan dalilin yasa mutane ke yi wa Adam A. Zango zargin cewa aure kawai yake yi ba wai don ya riƙe ba, wasu na ganin ma a yana yin aure saki ne, sai dai za a iya cewa ba haka ba ne. Na zuwa yanzu dai bayan wancan lokuta dai da Adam A. Zango ya auri wannan mata tasa, an samu tsawon lokaci za a iya cewa komai normal yake tafiya. Sai dai a yammacin yau Adam A. Zangon cikin wato alhini da kuma nadama ya faɗi cewa ya rabu da wannan mata. Wannan kuma al'amari ya faru ne a sakamakon mutane na cewa an samu wato wani hoto ko kuma da matar ta wallafa hotunanta a shafin na TikTok, wanda za a iya cewa hakan bai yi wa Adam A. Zangon daɗi ba. Mutane dai na ganin cewa wannan shine babban al'amarin da ya faru da mawaƙin wato kuma producer wato actor wato Adam A. Zango. Za mu ci gaba da bibiyar wannan labari domin tabbatar muku da gaskiyar abin da yake faruwa. Allah kuma ya daidaita su ya kuma kawar da duk wace irin matsala a zamantakewar aure. Kada ku manta ku yi sharhi kuma ku tafka muhawara kan me yasa auren 'yan Kannywood ɗin ke yawan mutuwa ne shaf shaf.